Ku wasa da wannan sirrin.
Duk yaron da ya san yana buga bal kuma yana so ya zama star a club nasu ko kuma ya zama star a riƙa maganarsa, Allah ya ɗaga darajarsa a wannan harka.
Wannan sirri ne mai Zai taimake ku, zai taimake ku fiye da yadda kuke tsammani.
Albarkacin manzon Allah, in ya ga sirrin nan sai yayi rawa. Zan baka abin da za ka yi nasara da izinin Allah, ba za ka yi bai yi ba. Ka ji me na faɗa, in Allah yadda. Na taɓa ba da sirrin nan a baya, jama'a da yawa yanzu suna ta ƙarin magana a kai. Zan ba da wannan sirrin dalilin manzon Allah. Duk wanda ya ga bidiyon nan kuma bai yi sharing ba, to gaskiya ya yi baƙin ciki wa 'yan uwansa, wanda akwai matasan da yawa sana'a da take son su maida sana'a kenan, saboda ana samun karuwa a fannin haka. Duniya ta maida gaba ne. Ko su Cristiano Ronaldo da kaji ana magana sun yi suna a duniya, to Allah ne ya so hakan. Amma idan ka bincike shi, in ya faɗa maka wani abun sai kai mamaki. Malam, ga sirrin zan ba da, bai da wahala, abu ne kaɗan. Abu na farko shine ana neman gashin kan raƙumi. Akwai gashin kan raƙumi na tsakiyar kan shi. Zaka iya zuwa inda mahauta take, inda ake yanka dabbobi, dan an yanka raƙumi ya baka gashin kan shi. Na farko kenan. Na biyu, sai a nemi kafafuwan mage, iya na gaban a ciccire, iya dagin nata, kafafuwan nata sai a ciccire gurin iya inda take takawa za a yayyanke. Sai a samu kan bakin maciji. Wannan su ne ake haɗawa da su a daka, a shanya su bushe, a dake su. In an dake su, a ƙara shanya su bushe, a ƙara dakewa, a tankaɗe garin. Shine malam za a yi lalle da shi, za a yi ƙunshi a kafafuwanka za ka yi in za ka kwanta bacci. To sai kuma a ainihin wato tsakin da ya rage shine za ka riƙa iba kaɗan kana yin hayaki idan za ka tafi kulob naku. Wallahi in dai har kana wannan, albarkacin manzan Allah, ka gama buga bol ta zaɓe sai ta shiga raga. Kuma in ka ɗora kafa yadda kaga maciji na haka, albarkar manzan Allah, ka buga bol za ta shiga in Allah yadda. Da kowace niyya ka tafi, inda ka kora bol, in Allah da ta shiga. Na taɓa ba da shi, da yawan mutane sun mun godiya. To gashi nan na ƙara maimaita muku wani wanda akwai abu ɗaya wanda babu a cikin wancan. Ku ci arzikin Annabi alaihi salatu wassalam. Kuma in dai sauri kake so da gudu da ƙarfinka da fawa, ka ƙi gajiya, idan ka haɗa wannan sirrin, billahi lazi ba za ka yi da na sani ba. In Allah ya yarda za ka samu gudunmuwa. Ine ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da Annabi Musa ya manzo Allah. Halifa ki magana, a yi sharing saboda kowa da kowa ya karu. Ine ma kowa da kowa fatan alkhairi.
Ƙara taimakon al'umman manzan Allah da wannan maganin. Magunguna zan ba da yau da yawa. Duk wanda Allah ya sa yana da rabo to zai ɗauka, wanda bai da rabo kuma sai dai ya wuce. Duk wanda ya gani yawa al'umman manzan Allah sharing sallallahu alaihi wasallam. Kyauta na ba da. Zan ba da kafi wanda za ka kashe matarka cikin gida, ba za ta iya fita wani guri ba sai da izininka in Allah ya yarda. Kafi ne wanda mace in dai ba ta kai ta fita ba, in Allah da ba za ta iya barin gidan nan ba kuwa. Sai kuma zan bayar da tsari ɓangaren jiki akan abin da ya shafi sammu jifa, wanda yake mafi sauƙi ne, gishiri ne kaɗai da jakkanwa. Abu na farko, gishiri da jakkanwa, ka same su ka haɗa ka dake su wuri ɗaya, za ka riƙa zuba su a cikin kunu idan za ka sha. Wannan ana so a rana ɗaya a zuba masu su uku, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha in za ka kwanta bacci. Wallahi malam, kowane irin sihiri ne a jikinka, kana tashi za ka kwantsa ya zo ya cika ma ido wanda baka taɓa ganin irin shi ba. Za ka ji nauyin jikinka ya ragu tun a lokacin da ka sha kwanta. Ka tashi za ka ji wani irin yanayin da baka taɓa jin irinsa ba, alfarman manzon Allah. Amma rana guda fa ake yin wannan. Bangaren kuma matar da take a cikin gidan miji ba a son ta bar gidan kwata-kwata, to da izinin Allah za ka zo kai mijinta ko ka sa wani ya maka. Amma daga baya nan kaba ce, sai ya juya bayan hannunsa haka. In ya juya ta haka da haka, da hannun hagu zai ɗaure ta ko da na dama. Duk da kai zai saka ce na ɗaura wance a gidan mijinta, sai ka ja sai ka tsuke. Idan mahaifi ne kai baka so ta baro gidan, idan kuma ɗa ne baka so ta baro gidan, an aurar da ba sai na faɗa ba. Idan kuma a'a miji ne yana son yawa matarsa, to za ka zo ka yi haka, na ɗaura wance a gidan mijinta, za ka sa sai ka tabbatar ka ɗaure. Yana da yan wahala wurin ɗaurewa ta baya, sai ka jawo. In ka ɗaure kawai gaba za ka yi. Alfarmin Muhammadu Rasulullahi ba za ta iya barin gidan nan ba ko da baka nan, da izinin Allah. In ya mace ma ka haifa kake so ta bayya wa taya wacan bariki ko ta bayya wa taya ta, za ka zo ka mata wannan abun. Amma ka tabbata sai tana gida. In ka mata wannan abun, in Allah da ba za ta fita ba. Amma in ta riga ta fita, kai mata ko kayi ba zai yi tasiri ba. Ina ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzon Allah. Duk na annabi ya share dan al'umma ta karu. Ina ba da fa'idoji dan Allah, iya ilimin da Allah ya sanar da ni, ba dan a bani komai ba sai dan a min addu'a kuma a yi wa annabi salati. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzon.